إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Lahadi, yau 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin suratul Anbiya, kuma muna cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai wani wanda ya rubuto yake tambaya game da hukuncin yi wa shugabanni izgili ta kafofin sadarwa. To babu shakka musulunci ya fi kowane addini tsari, ya fi kuma kowane tsari tsari. Musulunci ya zo da tsarin zamantakewa wanda babu wani addini ko wani tsari na rayuwa da ya taɓa zuwa da shi, ta yadda kowane mai haƙƙi ake ba shi haƙƙinsa, babba da ƙarami kowa yana da haƙƙi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Ba ruwanmu da duk wani wanda bai girmama babba daga cikinmu ba, bai kuma tausaya wa ƙarami ba. Da babba da ƙarami kowa yana da haƙƙi. To bare kuma shugabanni, tsarin shugabanci a musulunci tsari ne mai ƙarfin gaske wanda yake toshe dukkan wata kafa da za ta kawo rarrabuwa ko za ta kawo rashin fahimtar juna a tsakanin al'umma. Duk wanda aka ce shugaba ne, sawa'un shugaba ne na addini ko shugaba ne na sarauta ko shugaba ne na siyasa, wannan duk shugabanni ne, kuma dole ne a ba su haƙƙinsu na girmamawa da yi musu biyayya a cikin abin da bai saba wa Allah ba. Mun sani cewa ana yi wa shugabanni biyayya ne a cikin abin da yake daidai da biyayyar Allah da ta manzansa. Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo da'a da shugabanni daga cikinku. Sai ba a maimaita kalmar da'a ba da aka zo maganar shugabanni, dan a nuna maka da'ar shugabanni tana ƙarƙashin da'ar Allah da manzansa. To ati'u Allah, ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai aka ce wa ulil amri, ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Annabi yana cewa inna ta'atu fil ma'ruf, yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq. Ana yin da'a ne cikin abin da shari'a ta yarda da shi, ba a yi ma wani mahaluki biyayya a saba wa mahalicci. To shugabanci a musulunci dole ne shugaba a yi masa biyayya, sawa'un shugaban nan na ƙwarai ne, adali, mutumin kirki, mai tsoron Allah, ko ka shugaba ne azzalimi, macuci, mara tsoron Allah, mara tausayi. Babu bambanci wajen yi masa biyayya tsakanin wanda yake mutumin kirki da wanda yake ba na kirki ba, mai adalci da wanda baya da adalci. Kowannensu inda yana da wannan matsayi na shugabanci, to dole ne a yi masa biyayya.
Akan abin da bai zama saban Allah ba. Ba a dubar ɓangarensa shi a ce idan ya zama mutumin kirki, adali, mai gaskiya, mai amana, sai a yi masa biyayya, in kuma ya zama marar kirki ko macuci, a ƙi masa biyayya. Musulunci bai yarda da wannan ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan shugabanni da za a yi nan gaba waɗanda suke azzalumai, sahabbai sun tambaye shi cewa to ya za mu yi idan muka riski wannan lokaci ya zanto shugabanninmu suna zaluntar mu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce addu alladhi alaikum wa sallallahu lakum ko wa sallallahu haqqakum. Abinda yake kanku na yi musu biyayya, ko ku yi ku sauke nauyin da yake kanku, ku kuma ku roki Allah ya karɓo muku naku. Wato kada ku zama tare irinsu, wato ku zama tare da su a cikin abin da suke yi. Wato idan ya zanto sun yi ba daidai ba, kuma ku yi ba daidai ba, sai ku zama ɗaya a gurin Allah. Sai ya zanto kuma ba ku samu wani matsayi a gurin Allah ba da ku kuma za ku roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi muku naku. To shi yasa ake son kai ka zamo ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, ko da kuwa wani ya cuce ka, kada ka ce za ka rama cuta da cuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addil amanata ila man i'tamanak wa la takhun man khanak. Ka ba da amana ga wanda ya baka, amma kakka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Zagi da faɗar bakar magana wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Duk mumini ba a yadda ya zanto mai yawan faɗar bakar magana ko zagi ba ga kowane ne ba. Kowane ne, sawa'un shugaba ne ko ba shugaba ba ne, ba a yadda a riƙa faɗar bakar magana akan wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul mu'minu fusuq ko sibabul muslimu fusuq wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙarsa kuma kafirci ne. Saboda in dai mutum musulmi ne, ba a yadda ka gaya masa bakar magana ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa laysa almu'minu bi fahashin wala la'an. Mu'mini ba za a taba samun sa ba mai yawan zage-zage da munanan maganganu. Wannan ba ɗabi'a bace ta mu'mini. Mu'mini ba a san shi da wannan ba. To idan ya zanto a tsakaninmu mu ya mu an hana mu faɗa wa junanmu mummunar magana, to ina ga wanda yake shugaba. Shi yasa za mu ga magabata na ƙwarai suna faɗakarwa, suna jan hankali akan wannan, kamar yadda Abu Darda yake faɗa, kamar yadda ya zo a cikin As-Sunna na Ibn Abi Asim, yake cewa a shugabanninmu manyanmu cikin sahabbai suna gaya mana cewa kada mu riƙa zagin shugabanninmu, kada mu riƙa fushi da su, kada mu riƙa musu wato algush, kada mu riƙa cutar su. Abu Ishaq As-Sabi'i, Amr ibn Abdullah, ɗaya daga cikin limaman Kufa da je mun yi magana a kansa lokacin da muke magana akan samari, da maganar da yayi na kiran samari cewa su ribaci lokacinsu. Wani Abu Ishaq yana cewa ma sabba qaumun amirahum illa hurimu khaira, ma sabba qaumun amirahum illa hurimu khaira. Babu sanda mutane za su riƙa zagin shugabanninsu ko shugabansu face an haramta musu alkhairinsa. Wato sai ya zanto musu abin da zai zama musu alaƙaƙai. Matuƙar za su riƙa faɗar mummunar magana a kansa, to duk wani alkhairi ma da yake tattare da shi ba za su samu ba. Haka nan Ma'ruful Karkhi, ɗaya daga cikin bayan Allah masu gudun duniya, shi ma maganar da yake faɗa kenan: man sabba amirahu hurima khairahu.
Wanda duk zai zagi shugabansa to za a haramta masa alkhairinsa. Saboda haka mu zama musulmi ciki da waje, kada mu ce ai siyasa ce, siyasa ce ta ba da dama ko dimokuraɗiyya ce ta ba da dama ka faɗi abin da kake so akan shugabanninka, kai ma kana da wannan yanci. Musulunci shine sama da komai a wajenka, kuma shine rayuwarka, shine rayuwarka gaba ɗaya. Duk abin da zai ci karo da rayuwarka, zai ci karo da musulunci, to ka watsar da shi, kada ka ɗauke shi a matsayin ɗabi'a. Saboda kan mu mayar da wannan ganin wasu suna yi, waɗanda ba su san addini ba ko waɗanda ma ba musulmi ba, mu ce ai wani abu ne na birgewa. Babu shakka za mu cutar da kanmu, za mu cutar da rayuwarmu. Idan shugaba ya yi wani abin da ba daidai ba, ka yi masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ganar da shi, ya dawo da shi kan hanya. Amma ba ka riƙa masa izgili ba ko kana faɗar kalmomi na ɓacin ci a kafofin watsa labarai ko a bainar jama'a. Wannan baya daga cikin koyarwa ta magabata, kuma baya daga cikin tarbiyyar da musulunci ya ba wa 'ya'yansa. Saboda haka mu zama musulmi 100% mu kwatanta abubuwan da Allah subhanahu wataala yake umartar mu da shi, mu bar abin da yake ya saba wa tafarki wanda yake na musulunci. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim alayhi salam da mutanensa bayan ya farfasa gumakansu, ya yi guntu-guntu da su, sun zo sun same su a haka, suka shiga tambaya, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, wane ne yayi wannan aika-aika ga allolinmu, lalle ya tabbata cikin azzalumai. To shine wasu daga cikin su suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani matashi yana aibata su ana cewa da shi Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Sai suka ce to aje a kawo shi gaban mutane, gaban idan mutane, wala Allah sa shaidi aika aikar da yayi su ji daga bakinsa, ya yarda cewa shi yayi, sannan su ga irin ukubar da za a yi masa, dan ya zanto darasi ga wani wanda zuciyarsa take saka masa shi ma ya kwaikwaye shi. To shine suka tambaye shi bayan an zo da shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne kai wannan aika aikar ga gumakanmu? To shine ya ba su ansa yake cewa bal fa'alahu kabiruhum hadha, a'a babban su ɗin nan, babban nan nasu shine ya aikata haka. Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su in sun zama suna magana. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun, sai suka koma ga kawunansu suka ce lalle ku ne azzalimai. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun, sannan sai suka juyo ga kawunansu zuwa ga kafirci, suka ce lalle hakika ka san waɗannan ba sa magana.
To ajiya mun ce za mu kawo maganar Ibn al-Qayyim da yayi a cikin Miftahu Daris Sa'ada dangane da fadar Annabi Ibrahim alaihi salam, bal fa'alahu kabiruhum hadha, da ya ce babban nan nasu shine yayi. Gace wannan jirwaye ne da kamar wanka, magana ce mai harshen damo, wato yana musu hannunka mai sanda akan cewa waɗannan da su kuke bautawa ba za su iya amfanar kansu da komai ba, ballantana ku su amfane ku. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa idan aka duba za a ga cewa duk magana da mutum zai yi to tana da ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren shi mai magana da manufarsa da abin da yake so ya isar, da kuma ɓangaren wanda ake yi wa magana da abin da ake so ya fahimta. Waɗannan ɓangarori biyu suna tattare da kowace magana. Akwai shi mai yin maganar da manufar da yake so ya isar da maganarsa, da kuma wanda ake yi wa maganar da abin da ake so a fahimtar da shi a cikin wannan maganar. Waɗannan ɓangarori biyu suna tare da kowace magana. Sannan shi ta ɓangaren mai magana, idan ya yi maganarsa kuma maganarsa ta yi daidai da abin da yake a ƙasa, wato ta yi daidai da abin da ya faru, sannan kuma wannan maganar yana nufin shi wanda yake wa maganar ya fahimci abin nan da ya faru haka yake, to kaga wannan gaskiya ce aka samu ta ɓangare duka biyu. An samu gaskiya ta ɓangaren abin da ya faɗa ya yi daidai da abin da ya faru, sannan kuma ma'anar da yake so, saƙon da yake so ya isa ga mai saurarensa shi ɗin ne kuma ya isa. Saboda kaga an samu gaskiya ta ɓangare biyu, ta ɓangaren mai magana da ɓangaren fahimtar da wanda yake sauraro. Idan mutum ya yi magana, maganar nan ta saɓa wa abin da ya faru, sannan baya ga haka kuma yake so ya isar da wani saƙo ba na abin da ya faru ba, a'a wani saƙo na uku kuma yake so ya isar, to babu shakka kaga an samu ƙarya ta ɓangare biyu. Ɓangaren abin da ya faɗa ya saɓa wa abin da ya faru, sannan kuma saƙon da yake so ya isar har ila yau ta maganarsa kuma wani saƙo ne daban ba wanda yake shine muradi ba. To wannan kaga ƙarya ce ta faru ta ɓangare biyu, ɓangaren maganarsa da ɓangaren saƙon da yake so ya isar. Idan yayi magana wadda take ita ce abin da ya faru, ya faɗi abin da ya faru, wato magana da suke cewa al-mutabiqu lil waqi', ta yi daidai da abin da ya faru, amma kuma sai ya fito da ita da harshen damo, ta zama mai harshen damo, tana iya ɗaukan wannan ma'anar ta abin da ya faru, tana iya kuma ɗaukan ma'ana ta biyu, amma shi saƙon yana so ya isar da ma'ana ta biyu, kada a fahimci ma'anar ta farko wanda ita ce take daidai da abin da ya faru. To kaga wannan maganar ta ɓangarensa shi da ya yi magana ya faɗi gaskiya saboda abin da ya faru shi ya faɗa, amma saƙon da ya so isar tunda ya karkatar da mai sauraro zuwa ga wata ma'ana ta biyu, nan kuma ya saba gaskiya. To wanda ita ce ake cewa tauriya. Wanda ita ce ake cewa tauriya, mutum ya yi magana da harshen damo ta yadda mai sauraro shi ga abin da yake nufi, amma mai sauraro hankalinsa zai tafi kan wani abu daban. To wannan irin ta ce Annabi Ibrahim alayhi salam yayi. To irin wannan ba a kiranta ƙarya, ko da kuwa a kamanni zaka ci ta yi kamanni da ƙarya saboda an fito da ita saɓanin abin da yake shine a maganar da farko take nunawa. To shine abin da Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, ku je ku tambaye su idan har suna magana. Wato Annabi Ibrahim alayhi salam ya san ba sa magana, su ma kuma sun san ba sa magana, tunda ba su taba jin maganar su ba, ba su taba tattauna wani abu tare da su ba. Don haka wannan ƙalubale ne yayi musu, dan ya san cewa babu yadda suka iya, hujja ce karfa za ta kafu a kansu na cewa suna bautawa abin da yake a karan kansa naƙisi ne, tauyayye ne, mai tawaya ne, baya iya magana, baya fahimtar magana. Ce fas'aluhum in kanu yantiqun, bai ma ce in kanu yasma'un ko in kanu ya'qilun ba, tare da cewa in dai har tambaya za a yi to akan tambayi wanda yake ji ko yake fahimta. To amma sai bai ce in kanu yantiqun ba ko in kanu ya'qilun, sai ya ce in kanu, bai ce in kanu Bai ce in kanu yasma'un ba, bai kuma ce in kanu ya'qilun ba, sai ya ce in kanu yantiqun. Saboda an-nutqu a nan shine yake tafiya tare da jawabi, jawabin tambaya. Domin tambaya ba za a ansa ta ba sai ta hanyar wanda zai ansa din yayi furici, sannan a ji abin da yake faɗa. To lokacin da ya musu wannan ƙalubale, ya musu wannan hannunka mai sanda, su da kansu faraja'u ila anfusihim, sai suka koma ga kawunansu, wato suka koma suna tuntubar junansu, suna gaya wa junansu, suna zargin junansu cewa lalle ashe abin da suke yi ɗin nan bai dace ba. Faqalu innakum antumuz zalimun, ce lalle ku azzalimai ne. Ma'ana suna gaya wa junansu cewa lalle sun cuci kansu, domin suna bautawa abin da baya ji, baya gani, baya iya magana. Don haka faraja'u ila anfusihim ay raja'a ba'dihim ila ba'd, kamar yadda Allah yake cewa fasallimu ala anfusikum ay sallimu ala yusallimu ba'dukum ala ba'd, ko wala talmizu anfusakum. Ala nufin kada ku yi wa junanku, kada ku yi wa junanku zinde, ko kuma ku yi wa junanku sallama. Faraja'u ila anfusi ay raja'a ba'dhum ila ba'd, sashin su ya koma ga sashi, ko kuma a'a suka koma kowannen su ya riƙa tunani a ransa, ya riƙa tunani maimakon zargin Annabi Ibrahim alayhi salam da cewa ya kakkarya musu gumaka, sai suka koma kuma suna tunani akan kankin kansu, suna ga cewa wannan tuhuma ba ita ya kamata su yi ba, a'a ta yaya aka yi ma har suke bautawa abin da baya ji baya gani. Saboda haka hujjarsu ta yanke, shi kuma hujjarsa ta kafu, hujjarsu ta kai ƙarshe, su kuma shi ko hujjarsu ta samu. Haka sun koma ga hankalinsu suna tunani. Saboda haka suna tunanin yaya suke bautawa abin da baya magana, baya iya kare kansa. Wannan shine tafsirin da wasu daga cikin malamai suka yi ba wannan gaba ko wannan aya. Daga ciki akwai Abu Sa'ad As-Sam'ani, akwai Al-Baghawi, Shawkani da As-Sa'di da sauransu. Wasu suka ce faraja'u ila anfusihim bil malama, wato suka koma suna zargin kawunansu, ta yaya aka yi suka bari ba su kula da waɗannan gumaka sun ba su tsaro ba har abin da ya faru ya faru. Wasu sun fassara ayar da cewa haka ake nufi da faraja'u ila anfusihim, ma'ana sun koma suna zargin kawunansu cewa ba su bawa gumakansu kyakkyawan tsaro ba, shi yasa suka ce innakum antumuz zalimuna, ce ku dai ne azzalimai, domin kun bar gumakanku sakaka haka nan ba tare da kulawa ba, ba tare da waɗanda za su ba su kariya ba idan ba kwanan. Wannan daga cikin magabata Wahab ibn Munabbih an samu wannan fassara da gare shi, kamar yadda ita ce fassarar da Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yayi. Sai kuma waɗanda suka ce ma'anarsa farajau ila anfusihim, suka koma suka shiga tunani da kwakwalwarsu, suka komo hankalinsu ya dawo jikinsu, suka ce innakum antumuz zalimun, lalle ku kun zalunci kanku da kuka je kuna tambayar Ibrahim cewa shine yayi wannan abin, me yasa ba za ku je ku tambayi gumakan da aka faffasa aka kakkarya ba, ga suna a gaban ku, ku tambaye su mana. To wasu daga cikin malamai sun yi wannan fassarar cewa tunanin da suka koma suna yi shine tunanin yaya za su tsaya suna tambayar Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce fasaluhum in kanu yantiqu, sai suka koma suna tunanin cewa a in ko haka ne to ya kamata ya zanto su muka tambaya, ba shi za mu tsaya mu tsare muna tambaya ba. Wannan shine tafsirin da Ibn Jarir at-Tabari da Al-Wahidi da kuma Ibn Ashur suka yi ba wannan aya. To shine Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa yana yiwa ya zanto ma'anar ayar faraja a kullu wahidin ila nafsihi, kowa shi kadai ya koma yana tunani a karan kansa, ai taraka ta'ammula fi tuhmati Ibrahim, ya daina tunani a game da tuhumar zargin Ibrahim da cewa ya faffasa musu gumaka, wata dabbara fi difa'i Ibrahim, koma yana tunanin wannan kare kai da Ibrahim yayi wa kansa Lalle shine abin dubawa. Suka ce innakum antumuz zalimun, ku ne azzalimai. Wato bai kamata ma ku jingina zalunci ga Ibrahim ba, da cewa suka ce da farko man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, cewa wane ne yayi wannan ga allolinmu, lalle ya tabbata cikin azzalimai. To sai suka dawo suka yi tunani suka ce kai, a'a, ai mu ne dai muka zalunci kanmu, tunda dan menene ba za mu tsaya mu yi tunani kan wannan abu da muke bautawa ba, saboda ka zaluncin namu ne ba nashi ba ne. To wannan da farko a haka suka tafi, sai kuma daga baya shi dan ya dawo ya sake musu rada, ya sake musu sake-sake. To shikenan sai su kuma suka juyo suka dawo kan kafircin su. Shi yasa ayat gaba ta buɗe da thumma nukisu ala ru'usihim. Thumma daiman tana nuna tartib, wato tana nuna tarahi, afwan, tana nuna at-tarahi, tana nuna cewa tsakanin faruwar wannan abu da faruwar na biyu akwai tazara. To saboda haka maganar su ta farko cewa innakum antumuz zalimun, bayan sun yi ta an ɗau dan lokaci haka, sai kuma daga baya suka sake U-turn, suka dawo dai akan wancan jayayya tasu ta baya cewa Annabi Ibrahim alayhi salam shine kawai ya kitsa wannan aiki, kuma bai kamata mu ƙyale shi ya kai labari ba, bai kamata mu ƙyale shi ya sha ba. Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan suka dawo, sannan suka aka juyo da su, aka sa fi'ilin ya zama malam yusamma fa'ilu bina mabni lil majhul. Thumma nukisu ala ru'usihim, sai aka juyo da su akan kawunan su. Asalin kalmar annaksu da larabci shine a juya ƙasa ta koma sama, sama ta komo ƙasa. Wannan shine annaks. Akan ce sulibal lissu mankusan, wato idan aka kama barawo aka gicciye shi kansa ƙasa sama, kafafuwansa sama, akan ce an gicciye shi mankus, wato an juya samansa ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. To a nan ana so a nuna maka yadda gaba ɗaya suka sake dawowa a birkice, wanda da sun kamar sun miƙe za su fahimci yadda abu yake. To kawai suna sake U-turn suka dawo, to kamar an mayar da kafafuwansu sama, kansu ga koma ƙasa. Kaga al'amari ya rikice, babu yadda za a yi tafiya a irin wannan yanayi mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu wanda yake tafiya a kife akan fuskar sa shi yafi shiriwa, ko wanda yake tafiya miƙe kyam akan tafarki madaidaici? Babu shakka wanda yake tafiya a miƙe wannan shi yafi zama akan shiriya, sabanin wanda yake tafiya akan fuskar sa. To saboda a nuna maka yadda gaba ɗaya kwakwalwarsu ta dawo ta rufe rub, sannan suka rasa alƙibla, sai aka ce summa nukisu ala ru'usihim, sai aka juyo da su akan kawunansu. Ma'ana yanzu sai kafafuwan suka koma sama, abin nan kan kawunan kuma suka dawo ƙasa, wanda yake nuna gaba ɗaya hankalin ya juye, sun koma dumu-dumu cikin harkar ɓatarsu. Suka ce innakum antumuz zalimun, thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Suka dawo suka ce lalle mun rantsi kai da ban kasancewa ba sa magana, wato yanzu kana so ne kawai ka kuɓutar da kanka, shi yasa ka bagarar da maganar, ka maida mu je mu tambayi gumakanmu tare da ka san ba sa magana. To ai daman ya san ba sa magana, kuma kun san ba sa magana, amma kuma kuke bauta musu, wanda wannan shine saƙon da shi yake so daman ya isar. Ku fahimci cewa ba sa magana, to ku da kanku yanzu kun dawo gashi da kanku kun furta, daman kuma abin da yake so ya samu daga wajen su kenan. Laqad alimta ma haula'i yantiqun, waɗannan ɗin nan kai ma ka san ba sa magana, to wannan ita ce maganar da yake so ya ji daga wajen su. Sun kuma gashi sun faɗa, saboda haka suna bautawa abin da baya ji baya gani. Wannan abu da Annabi Ibrahim yayi alayhi salam Na kakkarya gumaka da rusa su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan, kuma ya dora sahabbansa akan yin wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buɗe Makka. Bayan ya buɗe Makka, ya ci Qurayshawa da yaki. A cikin Ka'aba da wajenta akwai gumaka kusan 360 da Larabawa suka tara, kowa ya zo ya aje nashi yana bauta masa. To bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci nasara, ya shiga garin Makka shekara ta 8 bayan hijira, to shi ne duk ya rurrusa waɗannan gumakan. Yana cewa ja'a wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ja'a al-haqq wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Yana fadar waɗannan maganganu na cewa ce gaskiya ta zo kuma ƙarya ta rushe, daman ƙarya rusasshiya ce ba mai zama bace. Wa qul ja'a al-haqq wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Kace gaskiya ta zo, ƙarya ba za ta sake faruwa ba kuma za ta sake dawowa ba. Haka ya riƙa sa abin nan ɗinsa, takobinsa, sandar bashinsa, yana zungure waɗannan gumaka suna zubewa ƙasa. Duk haka aka kakkarya su, aka fitar da su, aka je aka watsar da su. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ta aika sahabbansa ɗaya bayan ɗaya bayan ya ci garuruwan Larabawa da yaƙi, yana rurrushe gumakan da suke bautawa. Ya aika Tufail ibn Amr, Tufail ibn Amr ad-Dausi, ɗaya daga cikin sahabbansa da ya shiga musulunci, ya tura shi zuwa ga abin nan ɗinsu, zuwa ga gunkin garinsu wanda suke bautawa, ya ce ya je ya rushe shi. Wani gunki da suke kira Zulkaffai, ce ya je ya rushe shi, ya je ya rushe shi kuma ya ƙona shi. Haka nan ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ali ibn Abi Talib, shi ma ya aika shi zuwa ga gunkin kabilar Tai, shi ma ya rushe shi. Wani gunkin su da suke kira Al-Fils, ya rusa shi, yayi kwatsa-kwatsa da shi. Haka nan ya aika Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ya aika shi zuwa ga wani gunki da suke kira Zulkhalasa, shi ma gunki ne na mutanen kabilar Bajila da kabilar Khatham, suna bauta masa, ce aje a rushe shi, ya je rushe shi. Haka nan ya aika Khalid ibn al-Walid, shi ma ya je ya rushe Uzza, wani babban gunki wanda suke ji da shi. An ce abin nan yana daga cikin gumakan da shi wannan Amr ibn Luhai ya kawo, ya dasa, ya farkon wanda ya kawo gumaka, yana daga cikin gumakan farko da aka dasa. Da kabilun Qurayshawa da sauran kabilun Larabawa suna ji da wannan gunki. Ya je ya rusa shi, yana cewa kufranaka la subhanaka inni ra'aytu Allah qad ahanaka. Ce kufranaka la subhanaka, kufranaka la subhanaka inni ra'aytu Allah qad ahanaka. Yana rusa shi yana cewa mun kafirce maka, ba za mu ce tsarki gare ka ba, domin mun ga Allah subhanahu wataala yadda ya wulaƙanta ka. Haka ya rusa shi. To bayan ya gama ya dawo, ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an gama. Annabi ya ce da saura baka gama ba. Ya sake komawa, yana komawa wajen wannan bauta inda ya rusa wannan gunki, sai ga wata mace tsirara haihuwar uwarta, kanta buzu-buzu, ta saki gashinta, tana ganin sa ta yiwo kansa, shi ma yayi kanta da takobi ya sare mata kai. To yana yin haka ya dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce to yanzu ka gama aiki. Wato wannan dodon da yadda suke bauta ce tare da wannan gunki. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sa'id ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid al-Adawi, shi ma ya aika shi zuwa ga gunkin Mana. Shi ma an sani yana daga cikin manyan gunki gumaka da Laraba suke bautawa. Akwai kabilar Al-Aus da Khazraj suna girmama wannan gunki ƙwarai da gaske, kusan za su je hajji ma a daidai wannan gunki suke yin ihrami kuma su yi dawafi da shi. In sun je su ƙi yin Safa da Marwa saboda girmama shi wannan gunki. To shi ma bayan ya ainihin rusa shi, to shine shi ma wata mata irin mai waccan kama Tsirara haihuwar uwarta kanta ba komai, ta yi burin gitsatsa da gashinta, ta yi wa kansa ita ma ya kashe ta. To haka nan Amr ibn As shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya rushe a gunkin Suwa, wanda yana daga cikin gunkin da Larabawa suke bauta, musamman kabilar Huzail suna bauta wannan gunki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsibirin Larabawa yayi wannan aiki na rusa gumaka, kamar yadda kakansa Ibrahim alaihi salam ya rusa gumaka. Wanda yana daga cikin kawar da barna ga wanda yake da iko da hannunsa. Sai Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To at-taghyiru bil yad yana tare da waɗanda suke da iko, ko dai waɗanda annabawa ne Allah subhanahu wataala ya dora musu wannan aiki ya ce su je su yi. Kuga shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi iko. Lokacin da yake zaune a Makka bai taba wani gunki a Ka'aba ba, nan yake zuwa yayi dawafi, yake zuwa yayi sallolinsa, yana kuma ganin waɗannan gumaka a tsaitsaye, wasu a ciki wasu a waje. Amma bai taba su ba saboda a lokacin bai da wani ƙarfin da zai yi haka. In yayi haka fitina ce za ta tashi, kuma sahabbansa masu rauni su za su cutu. Amma lokacin da ya ci garin Makka da yaƙi, ya zanto shi yake da wuƙa da nama, shi ne ke da iko, to a lokacin sai ya shi da kansa ya riƙa rushewa kuma ya ba da umarni a je duk inda irin waɗannan abubuwa suke a kawar da su. Haka duk wani guri da ake barna, to waɗanda suke da ikon kawar da wannan barnar wajibi ne akan su su yi haka. In dai suna da ikon yin haka to wajibi ne, idan ba su yi ba to babu shakka Allah su zai tambaya. Kai da baka da ikon yi, ba za a ɗora maka alhakin ka je ka yi ba, ganin cewa ana yi ka ce bari ka je ko ku je ku haɗa wata ƴar ƙungiyar ku, kuna jin ku samari ne majiya ƙarfi, ku je ku tsokano wata fitina. A'a, musulunci bai zo da irin wannan tsari ba. Shi yasa shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai taɓa waɗannan gumakan ba. Ga su dai a innan sai kenan yake zuwa ya ibada, tunda ba shi da wani iko a lokacin. Amma lokacin da ya zama shine shugaba na gaba ɗaya, komai yana hannunsa, a lokacin sai yayi, kuma sai ya umarci sahabbansa cewa su je su ma su rushe irin waɗannan gurare da ake bautar wani ba Allah ba. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana abin da Annabi Ibrahim alayhis salam yayi a nan. To a nan za mu ga a waɗannan mutane Annabi Ibrahim alayhis salam ya musu hujja akan zamantowar waɗannan abubuwan bauta ba ababen bauta ba ne na gaskiya, da cewa ba sa magana. Ashe rashin yin magana tawaya ce wadda bai kamata a jingina ta ba ga wanda shi ya kamata ya sifantu da kamala. Shi yasa malamai suka riƙa yi wa mabiya ƙungiyar Jahmiya da Mu'tazila kakkausar raddi da suke korewa Allah subhanahu wataala magana, cewa Allah baya magana. Ce to kaga a nan idan ya zanto Annabi Ibrahim alayhi salam ya kafa hujja akan zamantowar waɗannan ababen bauta ba ababen bauta ne na gaskiya ba, da cewa ba sa magana, ashe kaga shi nashi Allah yana magana. In ya zanto shi ma nashi baya magana, to kaga bai bambancin su da shi. Saboda haka wanda ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ya sifantu da siffar magana. Ayoyin da suke magana akan maganar Allah subhanahu wataala suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, ba sa kirguwa. Sannan Allah subhanahu wataala a gurare daban-daban ya nuna cewa rashin yin magana ta wasu abubuwan da ake bautawa alama ce ta cewa ba su cancanci bauta ba. Kamar mutanen Annabi Musa alaihi salam lokacin da suka riƙi ɗan maraƙi suna bauta masa. Kaga Allah subhanahu wataala ya nuna musu wato shashancin su da suke bautawa abin da ba zai iya musu magana ba. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila, basu ga baya iya musu magana ba, baya nuna musu hanyar da ya kamata. Afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum naf'an wa darran wala naf'a. Basu ga cewa in sun yi magana baya iya bayar musu da magana ba, kuma baya iya mallaka musu cutarwa ko amfani. Ashe kaga wanda zaka bautawa dole ya zama ya sifantu da sifar kamala. Wannan yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya sifantu da sifa ta magana, yana magana kamar cewa kallama Allah Musa taklima. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wataala ya ce qala afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce to yanzu kwa riƙa bautawa wani ba Allah ba, abin da ba zai amfanar da ku komai ba, ba zai cutar da ku ba. Uffil lakum, tir da ku, walima ta'buduna min dunillah, da abin nan da kuke bautawa ba Allah ba, afala ta'qilun, yanzu ba ku hankalta ba. Wato da yadda hujjarsa ta bayyana, su da kansu suka yi ikrarin cewa gumakansu ba sa magana. Laqad alimta ma haula'i yantiqun, su da kansu suka fito suka yadda, kowa ya ji suna maganar cewa gumakansu ba sa magana. To kaga hujjarsa ta fito zahiri, dama abin da yake so kenan. To sai juyo yana musu wa'azi, yake cewa afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum, yanzu kwa riƙa bauta ma wani ba Allah ba, abin da ba zai amfanar da ku komai ba, ba zai cutar da ku ba, ba zai muku amfani ba, ballantana ku ce kuna bauta masa ne don ku samu amfanin da yake tattare da shi, ba kuma zai iya cutar da ku ba, ballantana ku ce kuna bauta masa ne don kuna tsoron kada ya cutar da ku. Dama waɗannan abubuwa biyu su suke sa a bautawa abu. Masu bauta suna yin bauta saboda ɗayan waɗannan abubuwa biyu ko duka biyun, ko dai suna bauta masa ne saboda su samu amfani daga wajensa kuma su tsira daga cutarwarsa, ko kuma suna bauta masa ne don amfanin ko da kuwa ba zai cutar da su ba, ko suna bauta masa ne don tsoron kada ya cutar da su ko da ba zai amfane su ba. To ku duka babu ko ɗaya, ba za su amfanar da ku ba, ballantana ku ce kuna bautar su don ku amfana. Ba za su iya cutar da ku ba, ballantana ku ce kuna bautar su ne don gujewa kar su cutar da ku. Kuma ku da kanku dai kun ga sun kasa kare kansu da kansu. An zo an rugurguza su, wani saurayi ya zo ya gurgurguza su, ya faffasa su, ya yi guntu-guntu da su, ba su iya kare kansu ba. To ta yaya kuke tsammanin cewa yayin da wani abu mummuna zai same ku za su iya kare ku? Uffin lakum, tir da ku. Wannan yana nuna yadda Annabi Ibrahim alayhis salam wato ya zo iya wuya. Dan kalmar uffin tana nuna cewa mutum ya zo iya wuya, ransa ya ɓaci ganin abin takaici. Saboda abin takaici ku tsaya ku sa gumaka a gaba kuna bautar su, ba zan sa su amfani ko ba za su cuce ku ba. Abin takaicin ya kai matuƙa, shine uffin lakum, tir da ku, wa bima ta'buduna wa lima ta'buduna min dunillah, da ababan da kuke bautawa ba Allah ba. Afala ta'qilun, to yanzu ba za ku hankalta ba, ba ku da hankali ne wanda zai nuna muku munin abin da kuke aikatawa na bautar wasu gumaka, wasu duwatsu waɗanda ba za su amfane ku ba, ba za su cutar da ku ba, ba su cancanta ku bauta musu ba. Yanzu hankali ba zai zo muku ba ku bar bautar su, ku bauta ma wanda shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine Allah, shine zai amfanar da kai, shine kuma yake da ikon ya cutar da kai idan ka saba masa. Dan me ba za ku yi aiki da hankalinku ba ku bauta ma wannan? A wani guri cikin suratul Saffat ce fa aqbalu ilayhi yazifun qala ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wama ta'malun. Suka taho da sauri wajensa bayan ya rurrusa musu allolinsu, sai yake cewa da su ata'buduna ma tanhitun, yanzu kwa bautawa abin da ku kuke sassakawa da hannunku, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah kuma shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wato da ku da gumakan da kuka saka duka halittar Allah ne, ya za ku bar mahaliccin kowa da komai ku je kuna bautawa abin da kuka sassaka da hannunku? Saboda haka ya ƙara tsayar musu da hujja, yanzu ya samu kafa da zai isar da saƙonsa tare da hujjar da su suka yi wa kansu da kansu Talal da suka kama kansu da kansu da ita. To shine anan ya zanto hujjar su ta yanki, babu kuma abin da za su iya fuskantar sa da shi na magana, sai suka ce
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Qalu sai suka ce harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaka wa allolinku, in kuntum fa'ilina, in kun zamanto masu aikata hakan. Qulna muka ce ya naru, yake wuta, kuni bardan, ki zamo sanyayya, wa salaman da aminci ala Ibrahim, ga Ibrahim, wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin shirya masa makirci, faj'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su sune tababbu. Anan bayan Annabi Ibrahim alayhis salam ya nuna musu munin abin da suke yi, ya kuma kure su da hujja, su kuma sun kai bango, babu abin da za su iya faɗa kuma. Ma'ana dai sun tabbatar abin nan da suke bautawa ba za su iya tsinana komai ga kawunan su ba balle gare su. To zuba abin da ya rage sai su koma su yi amfani da ƙarfin tuwo, su nuna ƙarfi, su nuna cutarwa da zalunci gare shi. Suna ga wannan shine kawai zai magance musu matsalar da ya haifar musu. Qalu sai suka ce, babu shakka lokacin da hakan za ta faru ba duka ne za su buɗi baki su ce a ƙona ba, wasu ne za su faɗa, ko mutum ɗaya ko biyu ko fiye da haka, to amma saura za su goyi baya. To duk sanda aka zo da wata idea, aka zo da wani ra'ayi, sai ya zanto mutum ɗaya ya zo da shi ko biyu suka zo da shi, saura suka goyi baya, to duka ne suka faɗa. Saura haka duka gaba ɗaya ake jingina musu aiki. A ce mun yi taro, mun yi mitin, mun yanke hukunci, mun zartar kaza kaza kaza, kuma za ka samu idea watakila mutum ɗaya ne ya kawo ta aka goyi bayansa, shikenan za a ce gaba ɗaya aka yi. To shine Allah ya jingina musu maganar gaba ɗaya, saboda sun karɓi maganar sun kuma yadda da ita, koma wane ne ya faɗe ta. Qalu harriquhu, suka ce a ƙona shi, a ƙona shi, saboda suna ganin ƙonawar wato ita ce mafi munin azaba ko azabtarwa, ita ce mafi wato azabtarwa mafi tsanani da za su yi masa. Wannan yake nuna cewa wato suna cike da haushinsa matuƙa da gaske, kuma suna ganin abin da ya yi ɗin nan ba ƙanƙanin laifi ba ne, laifi ne da ya wuce kowace irin kowace irin azaba. A wani guri Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa an kawo ra'ayi biyu ne, fa ma kana jawaba qaumi illa an qalu qtuluhu aw harriquhu. Ansar mutanansu shine ku kashe shi ko ku kona shi. Wato akwai waɗanda suka kawo maganar a kashe shi, a sa takobi a sare masa kai ya mutu. Sai suka ce a'a, ai ba haka za a yi ba, ƙona shi za mu yi da wuta. To sai duk aka yadda da maganar ƙonawar. To aka yadda da maganar ƙona, sai Allah ya jingina musu duka ra'ayin. Aka ce qalu, sai suka ce gaba ɗayan su harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaka ma waɗannan gumakan naku waɗanda aka farfasa su aka rugurgu da su, ku taimake su. To kaga anan ma sun ƙara nuna cewa waɗannan ba alloli bane. Yaya za a yi shi mai bauta da yake neman taimako a gurin allolinsa kuma yanzu shine zai taimaka wa allolin nasa? Kaga abu ya zama shirme. To haka shi kafiri haka zai ta shirmansa, amma shi baya jin yana shirme. Harriquhu wansuru alihatakum, ku kona shi ku taimaka wa allolin nan naku, in kuntum fa'ilin, in kun kasance masu aikata haka ne. Wato wannan in kuntum fa'ilina kamar ƙarin ziga ne, ba suke ce in dai har kuna da niyyar za ku ɗau mataki, to ga abin da ya kamata ku yi. Saboda wasu suna ƙara wato ƙarawa sauran ƴan uwansu ƙaimi cewa lalle su yi wannan.
Saboda haka suka riƙa hura wuta ganga ganga. An ce sun jima suna hura wutar ta yadda wutar ta huru ba karamar huruwa ba. Kowa ya kawo gudunmawa a gari yadda za a rura wannan wuta, aka riƙa yin itace ta ko'ina. Labarurruka da ake bayarwa wanda babu wani nassi na sunna sahihiya ko alkur'ani da ya nuna ce wutar da suka hura ta ma ko tsuntsu ya zo gittawa sai dai ya faɗo a soye ya gasu. To wai bayan sun gama kuma sai suka rasa to ta yaya za su yi yanzu su jefa shi ciki, tunda ba wanda zai iya matsawa inda take. Shine shedan ya zo ya ce musu su yi majaujawa. Suka yi majaujawa sai su dora shi a kai sai su harba shi. To hakan suka yi. Saboda haka sai suka yi wannan suka jefa shi ciki. Lokacin da suka jefa shi, shi kuma yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya riƙa faɗa kenan, kamar yadda ya zo a cikin Sahih al-Bukhari hadisin Abdullahi dan Abbas, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Ibrahim ya faɗe ta lokacin da aka jefa su wuta. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya faɗi wannan lokacin da Quraishawa da sauran Larabawa suka yi masa ganganku, suka yi masa taron dangi da niyyar za su zo su murƙushe shi da sahabbansa a Madina. To a wannan lokacin da aka gaya masa cewa innan nasa qad jama'u lakum, mutane fa sun yi muku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, sai wannan magana sai ta ƙara musu imani. Faqalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shi yasa ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba daga Abdullahi dan Amr yake cewa inna awwala kalimatin qalaha Ibrahim lamma ulqiya fi an-nar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Farkon kalmar da Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi wuta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai abin da ake ruwaitowa cewa Jibrilu ya zo wajensa lokacin da aka harba shi zai ce zai fada wuta, ya zo yana tambayarsa cewa alaka haja, sai ya ce amma ilaika fala, kana da buƙata ta? Sai ya ce a'a, inda a wajenka ne a'a. To wannan bai inganta ba, babu wannan. Akwai ruwayoyi daban-daban da aka yi tarwaitowa marasa inganci, da dukkan su labarai ne cewa mala'ikan ruwa ya zo, mala'ikan iska ya zo, mala'ikan wane ne ya zo, kowa ya zo ya kawo tayi cewa in yana son ya taimaka masa zai yi. To akwai ma har ake cewa an ce da shi ya roƙi Allah, ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, ya ishe ni ba sai na roƙe shi ba tunda ya san me nake ciki. Wannan bai inganta ba. Babu yadda za a yi annabin Allah ya nuna cewa addu'a da roƙon Allah ba wani abu ba ne. Abinda ya inganta ya ce hasbunallah, wanda wannan kuma roƙon Allah ne, ya faɗe shi ne a sigar roƙo, yana roƙon Allah ya iya masa abinda ya fi ƙarfinsa. Annabi Ibrahim alayhi salam ba zai faɗi haka ba. Annabi Ibrahim alayhi salam addu'o'insa suna nan cikin Alƙur'ani wurare da yawa, cikin suratul Baqara, cikin suratu Ibrahim, surar da aka bata sunan shi, Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wama nu'lin wama yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama' alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'un rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Annabi Ibrahim alayhi salam yayi ta yin addu'o'i ga sunan cike da gurare da yawa alqur'ani, kuma a ce wai shine zai ce shi ba zai roki Allah ba, ai Allah ya san me yake ciki. Wannan annabin Allah ba zai faɗi wannan ba. Allah ya san kana da buƙata, amma kuma ya ce kai addu'a. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya san kana da ya san me kake ciki, ya san bukatarka, amma ce ka roke shi. Sauraka sanin bukatarka ba zai hana ka roke shi ba, kamar yanda ya san kayi zunubi amma ya ce ka nemi tuba, ka yi istighfari.
Sai ka ce tunda ya san na yi zunubi ba sai na nemi tubansa ba? Za ka nemi tubansa, wannan ibada ce. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.